Tirmizi ya fitar da shi a cikin littafinsa, yake cewa a ranar tashin alkiyama kowane ɗan adam za a tare shi kafin ya kai ga shiga aljanna, ba zai huce ba sai ya ba da amsar wasu tambayoyi da za a yi masa. Tambaya ta farko, za a tambaye shi rayuwarsa, shekara nawa kai a duniya? To yi bayani yaya ka ƙarar da wannan shekarun naka, me ka aikata, wace hanya ka bi har wannan shekarun naka su kare. Ya uwa, wannan amsa ce tana kaina, tana kanka, tana kansa, ba namiji ba mace ba yaro ba babba ba talaka ba mai kuɗi, kowa sai ya amsa ta. Sai ka yi wa Allah bayani dalla dalla. Allah ya sa mu dace. Sannan har yau za a ƙara tambayarsa, ilimin da Allah ya baka ya kai da shi? Ɓoye shi kai, fito da shi kai ka sanar da mutane, kalma ka faɗa ba daidai ba, ya kai da shi? Sai ka ba da wannan amsar. Kowa sai Ubangiji ya tambaye shi. Mai ilimin ma kenan, to ina kuma ga wanda bai yi ba? Allah ya sa mu dace. Bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a tambaye ka game da dukiyarka, kwandala bayan kwandala. Ita dukiya abubuwa biyu ake tambayar ka a kanta. Sai ka yi bayanin ya kai ka same ta. Wannan naira ɗayan ga yanda ne na same ta, waccan ma ga yanda ne na same ta, waccan ma haka dalla dalla har zuwa ƙarshe. Sannan kuma sai ka zo ka yi bayanin ya kai ka kashe, wace hanya ka bi wajen kashe ta. Nan ma za ka yi bayani dalla-dalla a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a tambayi mutum, an baka lafiya, an baka jiki, an baka kaza, yaya kai da lafiyarka? Menene ya tafi maka da lafiyarka har izuwa lokacin da aka karɓi ranka, ka mutu ka koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ya uwa, mu sani hakika malamai sun haɗu a kan cewa wannan shari'a tamu mai albarka ta musulunci an sanya ta ne don ta kare mana wasu abubuwa guda biyar. Wajibi ne a kiyaye wa duk wani ɗan adam da yake tafiya a ban ƙasa waɗannan abubuwan guda biyar. Duk wanda ya yi sakaci, idan hukuma ta yi sakaci ba ta kiyaye su ba, ko kai kai sakaci ba ka kiyaye naka ba, to lallai sai Ubangiji ya tambaye ka a kansu. Na farko shine a ainihin kiyaye addini, ya zama addini ya wanzu a ban ƙasa. Ba a hana a yi addini ba, ba a hana a gabatar da duk wani abu da shari'a ta zo da shi ba. Wajibi ne a kiyaye mana wannan a ban ƙasa, haƙƙi ne a kanmu, a kanka, a kan kaza da sauransu. Na fata an gane. Shi yasa Allah ya bi da shugabanni na gari, ya ce idan muka jagorantar da su a ban ƙasa, farkon abin da suke kula da shi shine sallah. Haka kai ma a gidanka jagora ne, sai an tambaye ka, shin ka kiyaye musu addinin su, ka kiyaye musu imanin su, ko ku a'a ka yi sakaci? Na gaba shine hifzin nafs, a kare rai, kada a bari ana halakar da ita, ana cutar da ita, ana kashe ta, ana wajibi ne a kiyaye wannan ran, Allah zai yi tambaya game da shi. Na gaba, a kiyaye annasal. Ya'yan uwa, abin da ake nufi da annasal shine nasaba, a gane wane dan wane ne, jikan wane ne, dan kaza, haka haka da sauransu. Kada a bari yaran zina, yaran da ake samun su ba ta hanyar aure ba, su cika al'umma. In wannan ya faru, za a gamu da cututtuka, za a gamu da daba, za a gamu da rigingimu, za a gamu da kaza, sannan kwarjini zai fita, kunya za ta fice daga cikin ainihin idan mutane. Allah ya kiyaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har yau daga cikin abin da ya zama wajibi a kiyaye shine a kiyaye dukiya. Ya zama dukiyar ɗan adam tana amintuwa, baya shakkar cewa wani zai zo ya ƙwace masa, wani zai zo ya masa kaza, wani. Wajibi ne a kiyaye masa wannan. Duk inda zai yi tafiya a mota daga nan har zuwa ƙarshen bangon duniya, zai je ya dawo lafiya lau, ba tare da yana tunanin wani zai tare shi ya karɓe masa kuɗi, ko ya kashe shi, ko a yi kidnapping nasa, ko a yi kaza. Wajibi ne a kiyaye masa wannan. In ba a kiyaye ba, Allah zai yi tambaya. ‘Ya'yan uwa, daga cikin abin da shari'a take kira a kiyaye na wajibi shine a kiyaye hankali. A kiyaye mai hankali.
Ya zama mutum bai sha wani abu da zai gusan masa da hankalinsa ba, an dabaibaye shi a bisa dokoki da ƙa'idoji da shurut. Hakan zai sa duniya ta cika da aminci, kowane ɗan adam zai rayu a nitse, zai rayu a sake, za a samu zaman lafiya a cikin unguwanninmu, kai har mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zama kamar gini, shashinmu yana ƙarfafa shashi. Saboda tabbatar da wannan, sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halatta mana duk abin da yake ɗayyib ne, ya haramta mana duk abin da yake kabis ne, najasa ne, mai cutarwa ne. Duk abin da Allah ya halatta mana akwai amfani a cikinsa. Duk abin da Allah ya haramta mana akwai cutarwa a cikinsa, ko a hankalinmu, ko ga jikinmu, ko ga lafiyarmu, ko ga ranmu. Ina fata an gane. Saboda haka kun ga kamar shari'ar Musulunci da ta kira a kare waɗannan abubuwan, to a lokaci guda kuma ta ba da hanya da za a samu wannan kariyar, mutukar an bi hanyar da shari'a ta ainihin sanya. Ya uwa, daga cikin abubuwa da suke rushe wannan maƙasid na shari'a a yau akwai ainihin abin da Larabawa suke kira at-tadkin, mu kuma a Hausance muke kiransa shaye-shaye, wanda tuni idan mun ga nusus da suka gabata za su tabbatar mana da cewa lalle wannan aikin haramun ne, bai halatta ba a shari'ar Musulunci. Malamai suke cewa daga cikin aibubbuka da abubuwan da suka rikita mu, suka lalata mana rayuwa, suka lalata mana matasa, muka rasa aminci a tsakaninmu, muka rasa amana a tsakaninmu, muka rasa girmama juna a tsakaninmu, akwai wannan zahira ta shaye-shaye. Har wasu daga cikin masu hikima suna kiranta annobar wannan zamani, ma'ana ɗa'un hadal asar, ita ce annobar wannan zamani, domin ta riga ta ɓarko, ta shiga ainihin cikin matasanmu, ta shiga cikin mata, ta shiga cikin yara, ta shiga cikin kaza, abubuwa kala-kala. Kowa ya san abin da ya sani, ya kuma ya ɓuya, abin da ya ɓuya gare ka ya ɓuya, wanda ka sani ka sani. To ya ‘yan uwa, idan matsala ta faru, hanya ta farko da ake bi wajen gyaruwar ko kauda wannan matsalar shine kowa ya yi hasashe a iya tunaninka, me kake tunanin ya sababta mana wannan matsalar, sai mu yaƙe shi, sai Ubangiji kuma ya taimaka mana, sai a samu nasara. Daga cikin abubuwan da na tattara mana daga cikin waɗanda suke jefa mu cikin wannan zahira, na farko malamai suke cewa akwai son girma ga matasa. Yaro bai kai ga balaga ba, bai zama saurayi ba, bai zama kaza ba, amma zuciyarsa tana gaya masa dole shi ma ya zama babba, ya irin aikin da manya suke yi, ya irin kaza da manya suke, da irin zarra da suke, za su riƙe makami, su yi kaza, su yi waye, dole shi ma su yayi wannan. To kuma gashi shekaru ba su kai ba, lokaci bai yi ba, me zai ba shi dama ya yi wannan? Sai ya je ya samo akwai nau'in ƙwaya, akwai wani abun sha, akwai kaza da ya sha shi sai ya ji tana gaya masa cewa yanzu kai ka zama wani ogan 'yan daban nan unguwar, ga mutane nan ma a bayanka suna maka fadanci, kana tafiya yana takawa, yana ganin kowa yanzu zai iya taka shi, kowa zai iya karo da shi, kowa zai iya kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ya ƴan uwa, wannan ya jefa matasa da yawa cikin wannan zahirar. Dole so yake sai ya zama wani abu, dole sai yake sai ya zama kaza. To da bai samu a shekarunsa ba, sai ya je ya bi ta hanyar banza. Shine za ku ji an ce ya sha ta gaya masa ƙarya. Wallahi da azim ƙarya din take gaya masa. Haka kawai zai iya zama ta nuna masa cewa yanzu kai ka zama sarki, tun nan yan fada ne suke kawo maka, kaga yana ta tura kai nan, yana tura kai nan, wai gaisuwa yake karɓa.